Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya nan ta sanya dokar hana fita a ƙananan hukumomin Jama'a da Ƙaura bayan shawarar da hukumomin tsaro suka bata, kuma ta ce dokar ta fara aiki ne nan take. A cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ya fitar, ta ce nan gaba za a bayyana wasu sauran dokoki da za su shafi waɗannan yankuna guda biyu. Wannan wani mataki ne da aka ɗauka domin taimakawa jami'an tsaro da ke aiki a yankin su kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da tabbatar da doka da oda. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar cikin gida da harkokin tsaro ta fitar, ta ce jami'an tsaro na da cikakken ikon aiwatar da wannan doka. Gwamnatin ta nemi mutanen yankin da su bayar da haɗin kai domin aiwatar da dokar wajen taimakawa a dawo da zaman lafiya a yankin. Gwamnatin jihar ta yi Allah wadai da duk wani abu na tashin hankali a waɗannan yankuna. To dangane da wannan batu, rahotanni daga kudancin Kaduna na cewa yanzu haka an rufe makarantu da kasuwanni a ƙananan hukumomin Ƙaura da Jama'a da ke kudancin Kaduna saboda fargabar ɓarkewar rikici. Matakin da ya biyo bayan hare-haren da aka kai a yankin Akban da ke mararrabar Kagoro zuwa hanyar gidan waya da ke kan iyakokin ƙananan hukumomin guda biyu. Rahotannin kuma sun ce yanzu haka mutane na can suna gudu zuwa inda 'yan uwansu suka fi yawa saboda kaucewa abin da kaje ya dawo. Hakan ana zaton na da nasaba da kisan wani ɗan garin Kafanchan mai suna Ɗan Asabe da aka yi da safiyar ranar Litinin a kan hanyarsa ta shiga Kafanchan daga Mariri, inda aka tare shi a mararrabar Kagoro aka kashe shi. Da misalin ƙarfe 9 na safe na daren Lahadi ne wasu da ba a san ko su wane ne ba suka kai hari a yankin Kagoro da ke ƙaramar hukumar Kaura. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, motocin jami'an tsaro ne ke ta kara kaina a manyan titunan Kafanchan. To akan wannan ba su, wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 20, ciki kuwa har da dagacin wani gari, wato garin Ganar Kiyawa da ke gundumar Adabka da ke ƙaramar hukumar Bukuyum ta jihar Zamfara. Rahotanni na cewa an kai harin ne a ranar Lahadi, kuma yankin ya sha fama da makamantan irin waɗannan hare-hare a baya. A baya dai 'yan bindiga sai da suka tilasta mutanen yankin biyan naira miliyan 2 kafin su ƙyale su su girbe amfanin gonarsu. Sa'an nan daga bisani suka sake biyan wata miliyan 2 domin karɓo wasu mutum biyu da aka sace musu. Mazauna yankin sun ce mutanen da ke ɗauke da makamai akan babura dai sun farmake su ne sa'ilin da suke kan hanyarsu ta wucewa, inda suka sace dabbobi a wani ƙauyen na daban. Wani mazaunin yankin mai suna Saminu Usman ya shaidawa jaridar Aminiya cewa mutanen da suka riƙa guduwa yawancinsu mata ne da ƙananan yara, sun tafi garin Adabka domin neman mafaka. Jami'an tsaron ƙasar nan ne suka fi jin jiki a kashe-kashen da 'yan bindiga sai a makon da ya gabata a faɗin tarayyar ƙasar nan, inda suke da kaso 80 cikin 100 na waɗanda aka kashe ɗin. Daga cikin mutane 30 da aka kashe a makon da ya gabata, 20 jami'an tsaro ne na gwamnati, a yayin da huɗu 'yan banga ne masu aikin tsaro na sa kai. A cikin jami'an tsaron 20, 16 jami'an 'yan sanda ne, sa'an nan akwai jami'in hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa, sai jami'in hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na tarayya. Wannan lamari ya ɗori ne daga mako da ya gabace shi wanda ya wuce, inda a cikinsa 'yan bindiga suka kashe jami'an 'yan sanda 18 da na soji shida. Sai dai gaba ɗayan mutane 30 ɗin da aka kashe a makon da ya gabata ba su kai na wanda ya gabace shi ba, inda aka kashe sama da mutum 100. Yankuna huɗu na Najeriya su fuskanci matsalar kisa na akalla mutum guda a waɗannan makonni, da yankunan kudu maso yamma da kudu maso kudu ne kawai ba a samu labarin mutuwar koda mutum guda ba. Rahotanni sun ce mai yiwuwa ne an kashe jagoran ƙungiyar ISWAP na yankin yammacin Afirka mai suna Sani Shuwaram. Rahotanni sun ce Shuwaram da wasu mayaƙan ƙungiyar sun rasa rayukansu ne sanadiyar wani hari ta sama a yankin Martai na jihar Borno. Kafar yada labarai ta PR Najeriya ta bayyana cewa jiragen saman ƙasar nan, ciki har da Super Tucano, ne suka yi lugudan bama-bamai a yankin da Shuwaram ya kafa sansaninsa.
Rahotanni sun ce Shuwaram ya mutu ne sakamakon harbin bindiga da ya samu a sa'ilin da jiragen saman suka kai farmaki sansanin ISWAP da ke yankin Sabon Tumbus na tafkin Chadi a watan jiya. Kafar yada labarai ta PR Najeriya din ta ce wata majiyar tsaro ce ta tabbatar mata da kisan na Shuwaram. Sai dai kafar ta PR Najeriya ta ce bayanan da ta samu sun ce an zaɓi Malam Bako Gogore a matsayin sabon shugaban ƙungiyar ta ISWAP wanda zai maye gurbin Shuwaram. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da tura ƙarin jami'an tsaro da kuma makamai zuwa jihar Imo mai fama da rikicin 'yan bindiga a kudu maso gabashin ƙasar nan. Buhari ya amince da ɗaukar matakin ne bayan ganawa da ya yi da gwamnan jihar ta Imo Hope Uzodinma a fadarsa da ke Abuja a Litinin ɗin nan. Hakan na zuwa ne bayan da shugaba Buhari ya kira gwamnan domin ganawa da shi game da taɓarɓarewar tsaro a jiharsa ta Imo. Wasu tsageru sun ɗauki lokaci suna ƙaddamar da hare-hare a kan jami'an 'yan sanda da kuma shugabannin al'umma a jihar. To a nan ma a Talata nan ne ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai ziyarar aiki a jihar Lagos da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. Ana sa ran a yayin ziyarar shugaba Buhari zai ƙaddamar da sabon kamfanin haɗa takin zamani na Dangote baya ga duba wasu muhimman ayyuka da gwamnatin jihar ta Lagos ta ƙaddamar wato ta gudanar kafin komawarsa birnin Abuja. Tsohon hadimin Ganduje a kan kafafen sada zumunta Salihu Tanko Yakasai ya fice daga cikin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya da jihar Kano. A yayin ganawarsa da manema labarai a Kanan, Salihu Tanko Yakasai ya sanar da cewa ya fice daga jam'iyyar APC ne saboda gazawarta wajen cika alkawuran da ta ɗaukar wa talakawan Najeriya. Ya kara da cewa duk da kasancewar sa hadimi a gwamnatin jihar, ya kasa yin shiru a bisa kurakuran da ake tafkawa a harkar jagorancin jama'a, wanda hakan ya sanya aka dakatar da shi daga kan mukaminsa, a ƙarshe ma aka kore shi. Yakasai, wanda ya kauce wa tambayoyin manema labarai game da sauya sheka zuwa wata jam'iyyar da kuma yiwuwar yin takara na wani mukami, ya ce idan hali ya yi nan gaba aji.
Mataki ai tudu-tudu ne, mataki ai kala-kala za ka ɗauka. Na farko shine ka faɗa tukunna, ka yi nuni, ka ja hankali, wanda kuma gwargwadon iko mun yi wannan ƙoƙari muga cewa mun nusantar da gwamnatinmu ta san me ake ciki, ta san halin da mutane suke ciki, ta san cewa gaskiya alƙawurrukan da aka ɗauka kusan ba a dire su ba. Na farko tun muna yi a ɓoye, muna faɗa wanda za su ji, muna gaya musu cewa ana kurakurai, amma magana ta gaskiya su da suke ciki wala Allah ba su kalli abin ta wannan fanni ba, gani suke suna ƙoƙari. Banda wannan mataki na ɓoye ta kai ta kawo muka fara fitowa fili muna bayyana a fili cewa akwai kurakurai musamman a ɓangaren tsaro. Idan ka kau da kai a kowane ɓangare, bai kamata ka kau da kai a matsalar tsaro ba, tunda kowa ya san matsalar tsaron nan babu wanda bata shafa ba. Kai ma ta shafe ka, ni ma ta shafe ni, ta shafi kowa. Tun har aka zo wannan gabar muna ganin cewa abubuwan nan ba daidai ba ne, muka fara fitowa muna faɗa a fili kamar yadda aka sani, wanda wannan a shekarar 2020 sai da ta kai ta kawo aka sallame ni, aka dakatar da ni daga aiki. Kuma bayan na dawo na ci gaba da aiki, aka sake rashin tsaro ya ci gaba da faruwa, kuma wanda muka sake fitowa muka sake magana a kai har ta kawo aka kama ni aka kulle, kuma har ta kai na bar aikina. Saboda kaga.
Sakataren gwamnatin jihar Katsina kuma mai niyyar tsayawa takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa, Dr. Mustapha Inuwa, ya jaddada aniyarsa ta inganta rayuwar mata da matasa domin su zamo masu dogaro da kansu. Ya kuma shawarci magoya bayansa da kada su damu da ɓata sunan da abokan hamayya ke yi masa, wanda a cewarsa siyasa ta gaji haka. Dr. Mustapha Inuwa ya sanar da haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyin da ke kiransa da ya fito takarar gwamnan jihar a zaɓen shekara 2023. Baya ga ƙungiyoyi 286, akwai 'yan majalisar dokokin Katsina su 23 da ke goyon bayan takararsa ta neman kujerar gwamnan jihar. Ɗaya daga cikin masu goyon bayan ɗan takarar, Saratu Musawa, ta yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar da su fito kwansu da kwarkwatarsu su rufa masa baya, kasancewarsa mutum adali mai ilimi da hangen nesa wanda zai kawo wa jihar Katsina ci gaba ta kowane fanni.
Kuma sha'ani na jama'a sai an sa haƙuri.
Kada ku damu wai da surutu da magana, in ku sai ku gane ku ga shin a rayuwar duniya tun daga tarihin musulunci in ka ɗauka, ko kuma tarihin shugabanninmu na siyasar ma in ka ɗauka na baya, duk irin waɗannan abubuwan an yi su, an gansu. An ga annabawan da aka yi mashari, wasu ma aka kore su daga mahaifarsu. An ga har annabin da ya sai kurkuku. An ga abubuwan iri-iri da sabai. Shugabanni na siyasa namu duk an yi, Sardauna sai da ya je kurkuku. Amma abin da yake muhimmi ya kasance an yi abu ne akan zalunci, an yi abu ne akan abin da yake na son zuciyar wasu mutane. Idan dai domin Allah kuke yi, to wannan kada ya dame ku. Wasu sun taba zuwa gidana muna magana da su, ce kaza ne ce shi ku kusa. Mu da muka tashi ƙauye muke zuwa gonaki wajen jifa abin 'ya'yan itace. Na ce kun taba gana ana jifa icen da bai da 'ya'ya? Mai 'ya'yan masu ya nuna mai zaƙi. Mu a ƙauye mun san wannan kaɗanya tana da zaƙi ta fi wancan, wannan ɗinya ta fi wancan, wannan mafarin ya fi wancan. Saboda haka in ma mun je jifai sai mun zaɓi mu inda yake da zaƙi muke jifa. So kadan ka je kana wannan bai sa komi bai hana.
Saboda haka mai girma sakataren gwamnatin jihar Katsina, mun gode, mun gode da ka ansa kiran mutanen jihar Katsina, ka ansa kiran mu, ka fito a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina. Muna kuma alfahari da haka, kuma muna kira ga mata da maza da ku fito in lokaci ya yi ku ba mu haɗin kai. Sanin kowa ne tun da muke a jihar Katsina ba mu taɓa ganin mutum irin sakataren gwamnatin jihar Katsina ba. Wallahi in bai taimake ka ba ya taimaki waninka.
A nan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da cewa dukkanin matafiyar da aka yi wa cikakkun allurar rigakafin corona ba sa buƙatar yin gwajin cutar na PCR COVID-19. Wannan ne matakin farko da Najeriya ta ɗauka kan wannan batu na kiwon lafiya tunda ta fara ganin raguwar alƙaluman masu kamuwa da cutar. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa da ke sanya idanu akan yaƙi da annobar corona a Najeriya, Mr. Boss Mustapha, ya sanar da cewa daga ranar 4 ga watan Afrilun wannan mataki zai fara aiki. Sai dai ya bayyana cewa dukkan fasinjojin da ba a yi wa allurar rigakafi ba, kuma waɗanda ba a yi musu cikakkun allurar rigakafin ba, tilas su yi waɗannan gwajin aƙalla sa'o'i 48 kafin su bar ƙasar nan, ko kuma su yi gwaji na rana ta biyu ko rana ta bakwai bayan sun isa ƙasar da suka, wato ƙasar da za su je. To da haka labaran za su dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa basussukan da ake bin Najeriya sun ƙaru zuwa naira tiriliyan 40 a cewar ofishin kula da basussuka na ƙasa DMO. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma kula da mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda ofishin kula da basussuka na Najeriya DMO ya ce yawan bashin da ake bin ƙasar nan ya kai naira tiriliyan 39.56, kwatankwacin dala biliyan 95 da miliyan 780 a ƙarshen watan Disamba shekarar 2021. Darakta janar ta ofishin Ms. Patience Oniha ta bayyana cewa adadin shine jimillar bashin kuɗaɗen da ake bin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi 36 da Abuja a cikin gida da wajen ƙasar nan. Ko a kasafin kuɗin shekarar 2022 Sai da gwamnatin tarayya ta tsara ciyo bashin naira tiriliyan 5.5 daga ciki da wajen ƙasar nan domin aiwatar da wasu muhimman ayyuka. Ms. Patience ta ce za a ciyo bashin sabbin basussukan ne daga wasu bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi na ƙasashen Turai irin su Eurobond da Sukuk da sauransu. Za a yi amfani da su ne wajen wasu manyan ayyuka da tallafawa tattalin arzikin ƙasar nan. Da take tsokaci akan fargabar da ake yi akan katutun da bashi ke ci gaba da yi wa Najeriya, Darakta Janar ɗin ta ce jimlar bashin bai wuci kaso 40 cikin 100 na adadin kuɗaɗen da ake tasrufi da su ba, wato ƙasa da abin da ƙasar nan ta sharɗantawa kanta. Sakamakon sassaucin ƙa'idojin kasuwanci da hukumar kastam ta ƙasar China ta yi wa wasu ƙasashen nahiyar Afirka, matakin ya ba da damar samun ƙaruwar kayayyakin amfanin gona daga nahiyar nan zuwa kasuwannin ƙasar China, kamar yadda rahoton jaridar South China Morning Post ta fitar. A baya-bayan nan ƙasashen Afirka ta Kudu da Kenya da Zimbabwe suna daga cikin ƙasashen da suka sanya hannu akan yarjejeniyar da aka yi wa gyaran fuska, lamarin da ya ba su damar shiga kasuwannin ƙasar China. A watan jiya ƙasar Afirka ta Kudu ta sayar da kashin farko na lemun tsaminta guda 100,000 zuwa ƙasar ta China. Ƙasar Tanzania ta fara sayar da waken soyata zuwa ƙasar China a shekarar 2020. An cimma makamanciyar wannan yarjejeniya domin sayar da avocado da ganyen shayi da kofi da furanni daga ƙasar Kenya da kuma kofi da waken soya daga ƙasar Habasha, sai naman shanu daga ƙasashen Namibia da Botswana da 'ya'yan itatuwa daga ƙasar Afirka ta Kudu, sai kofi daga ƙasar Rwanda a ƙasar ta Sin. Kamfanin bincike da ba da shawarwarin kasuwanci na Oxford Business Group ya bayyana cewa rahotonsa na baya-bayan na cewa duk da irin ƙalubalen da duniya ke fuskanta a tsarin ƙasa da ƙasa na samar da kaya, amma cinikayya tsakanin ƙasar ta China da ƙasashen Afirka ta Kudu, wato ƙasashen Afirka, ta samu gagarumar bunƙasa a shekarar 2021. To daga labaran ƙetare kuma, gungun 'yan adawar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun bayyana janyewarsu daga taron sulhuntawa da za a gudanar a ƙasar, bayan da aka janye gayyatar da aka yi wa shugabannin 'yan tawayen ƙasar. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya dai ta fada cikin tashin hankali ne tun a shekarar 2013. Sai dai a makon da ya gabata shugaban ƙasar Faustin Archange Touadera ya buƙaci tattaunawar sulhu da dukkanin masu ruwa da tsaki makonni 15 da bayan shan alwashin yin wannan zama, amma banda 'yan tawaye. To amma dakatar da shugabannin 'yan tawayen ƙasar daga halartar taron ne ya sanya kakakin gungun 'yan adawar Nicolas Tiangaye ya sanar da ƙin halartar tasu a taron da aka shirya gudanar da shi a ranar Litinin. Wato a Litinin ɗin nan. Sai dai duk da wannan sanarwa, kakakin gwamnatin ƙasar Albert Yaloke Mokpeme ya ce za a gudanar da taron, yana mai cewa shugaban ƙasar ya yi mamakin janyewar 'yan adawar daga halartar taron. Gudanar da taron haɗin kan da tabbatar da zaman lafiya na cikin alkawarin da shugaban ƙasar ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓen da ya gudana a bara, wato da ya gudanar a bana, a yunkurinsa na mayar da ƙasan kan wanzajjen zaman lafiya. Wata tawagar masu aikin ceto a China ta kwashe baraguzan jirgin saman da ya hatsari ɗauke da mutane 132 bayan da ya rikito daga can sararin samaniya, inda ya fada wani yanki mai cike da tsaunuka. Yanzu dai an ɗebe tsammanin samun mutum guda da ransa daga cikin fasinjojin jirgin sufurin na Boeing 737-800, a yayin da ake kallon hatsarin a matsayin mafi muni da China ta taba gani cikin shekaru 30. Ana ci gaba da ɗiga ayar tambaya akan musabbabin afkuwar hatsarin jirgin, ganin yadda a cikin minti guda ya rubto daga nisan takun kafa 20,000 ko kuma minti 696, ko wato tsawon mita 696. Tuni dai shugaban China Xi Jinping ya buƙaci da a gudanar da cikakken bincike game da haɗarin jirgin, wanda ya taso daga birnin Kunming zuwa Guangzhou. Tawagar jami'an ceto ta yi amfani da jirage marasa matuƙa domin isa wurin da hatsarin ya auku tare da tattara bayanai. To daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta haɗu da Manchester City a wasan gab da na ƙarshe na cin kofin FA Bayan nasararta ta lallasa Nottingham Forest a ranar Lahadi da ƙwallo wato da ci ɗaya mai ban haushi. Ita ma dai Manchester City ta yi nasara ne a kan Southampton da ƙwallaye 4-1, wanda ya abin da ya bata damar kaiwa matakin wasan na gab da na ƙarshe. A ɓangare guda, Crystal Palace da ta yi nasara a kan Everton da ƙwallaye 4-0 za ta haɗu da Chelsea, wacce a Asabar ɗin da ta gabata ta lallasa Middlesbrough da ƙwallaye 2-0. Liverpool, wacce ta lashe kofin Carabao a wannan kaka, na harin kofin na FA ne a karo na huɗu, a yayin da Manchester City jagorar Premier ke harin kofin a karo na uku. Wasanni na gab da na ƙarshe dukkaninsu za su gudana ne a filin wasa na Wembley da ke London a tsakanin ranakun 16 zuwa 17 ga watan Afrilu. Wato kwanaki kalilan bayan da Manchester City ta karɓi bakoncin Liverpool a Premier Ingila, ƙungiyoyin da suka juye zuwa manyan abokan dabi a yanzu. Ƙungiyoyin biyu da yanzu haka ke da tazarar maki ɗaya tal a tsakaninsu matsayin jagora da mai bi mata a teburin Premier na tseren lashe kofuna uku ne a wannan kaka da suka ƙunshi ta Premier da ta zakarin nahiyar Turai da kuma FA, wanda kuma dukkaninsu za su iya bayar da mamaki. To nan kuma Manchester United tana son sayan ɗan wasan gaban Everton da Brazil Richarlison. Ana raɗe-raɗin ɗan wasan zai tafi Real Madrid, wacce tsohon abokinsa Carlo Ancelotti yake jagoranta, inji jaridar Goal.com. Juventus ta tabbatar da cewa Paulo Dybala zai bar ƙungiyar a bazara, a bayan an ce Manchester United da Tottenham sun yi zawarcin ɗan ƙasar Argentina mai shekaru 23, in ji jaridar Fabrizio Romano ta ƙasar Italiya. Newcastle za ta koma neman ɗan wasan Napoli Victor Osimhen, duk da cewa rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ta ƙasar Italiya ta ƙi amincewa da tayin fam miliyan 100 da Magpies suka mika mata akan ɗan ƙasar Najeriya mai shekaru 23 a watan Janairu, in ji jaridar Express. Mauricio Pochettino, Erik ten Hag, Julen Lopetegui da Luis Enrique na gaba-gaba a cikin mutanen da aka duba yiwuwar ɗauka a matsayin kociyan Manchester United a yayin da ƙungiyar ke neman kocin dindindin da zai maye gurbin Ralf Rangnick a bazara, in ji jaridar Sky Sports. Arsenal za ta nemi ɗaukar Arthur Melo mai shekaru 25 daga Juventus a bazara bayan da ta gaza cimma yarjejeniya da ɗan wasan na Brazil a watan Janairu, in ji jaridar Calciomercato ta ƙasar Italiya. Inter Milan tana son ɗan wasan Manchester United da Uruguay Edinson Cavani mai shekaru 35 ya maye gurbin ɗan wasan Chile Alexis Sanchez mai shekaru 33, in ji jaridar Mail, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.